Takaitattun labarai daga Almanasik Hausa TV. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya tare da haɗin gwiwar 'yan sandan ƙasa da ƙasa Interpol da ke Abuja ta ceto wani mutum ɗan asalin ƙasar Ghana mai suna Samid Iddrisu, wanda aka yaudare shi zuwa Najeriya da sunan taimaka masa don ya samu takardun tafiya Turai. An ceto shi a ranar 27 ga watan Yunin 2025 a Abuja, bayan samun sahihan bayanai daga ofishin Interpol da ke Accra, Ghana a ranar 16 ga watan Yunin 2025. To a nan kuma gwamnatin jihar Kano ta bayar da umarnin dakatar da duk wani shigowa da kayan ƙarafuna daga jihohin Arewa maso gabas zuwa jihar bisa dalilin haɗarin da hakan ke janyowa. Wannan mataki ya biyo bayan fashewar wani abu da aka danganta da kayan ƙarafunan da aka kawo daga yankin, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane biyar tare da jikkata wasu da dama a Kano. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da cibiyar fasaha ta zamani ta Arewa maso Yamma da Hukumar Sadarwa ta ƙasa NCC ta gina a Kano, wadda matasa suka lalata a lokacin zanga-zangar ƙuncin rayuwa ta End Bad Governance a watan Ogas ɗin 2024. Ministan Harkokin Sadarwa Dr. Bosun Tijani ne ya wakilci shugaban ƙasa a wajen bikin ƙaddamarwar. Daga ƙetare, kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Sin Mao Ning ta bayyana a jiya Laraba a taron manema labarai da aka gudanar cewa kayayyakin Sin sun shiga kasuwar duniya, inda suka ƙara baiwa masu sayayya na ƙasa da ƙasa damar samun zaɓi. Jami'ar ta yi tsokaci ne bisa yadda batun wasu kayan shayi na ƙasar Sin ya jawo hankalin sassan ƙasa da ƙasa bayan shigarsu kasuwar hannun jari ta ƙasashen waje. Daga fagen wasanni, ɗan wasan Liverpool da Portugal Diogo Jota ya mutu sakamakon hatsarin mota a birnin Zamora na ƙasar Spain. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Almanasik Hausa TV da kuma Facebook Almanasik Reporters. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Almanasik Hausa TV, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bisalam.